So za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kamar yadda a darasinmu na baya mun faɗa cewa letter writing guda uku ne: akwai formal letter, akwai informal letter, sannan akwai semi formal letter. Za mu ɗauki ta farko, wato formal letter. Idan muka ce formal letter, muna nufin letter da ake rubuta ta zuwa ga office ko kamfani ko kuma zuwa ga gwamnati. A takaice dai, ita formal letter ita ce letter da za ka rubuta wa wani wanda yake da wani matsayi. Wato ba kamar ɗan uwanka ba ko yayanka ko ƙaninka, a'a, za ka rubuta wa mutum ne wanda yake da wani office. Kamar letter da za ka rubuta wa governor ko president ko commissioner ko wani minister ko da director na makarantanku ko principal ko kuma dai wani wanda yake da office, su ne formal letter, ko kuma banki ko kamfani. So wannan su ne formal letter. Sannan kuma akwai features of formal letter. Features of formal letter. Wato idan muka ce features of formal letter, su ne abubuwan da in ka gani za ka gane cewa eh, wannan letter formal ce. Abubuwa, wato ita formal letter tana da features guda takwas. Na ɗaya shine address of the writer and date. Na biyu, address of the receiver. Na uku, salutation. Na huɗu, title of the letter. Na biyar, body of the letter. Na shida, complimentary close. Na bakwai, signature. Sai kuma na takwas, full name, wato full name naka. Waɗannan su ne features na formal letter. Na farko muka ce address of the writer. A wasu takardu za ka ga an rubuta writer's address ko kuma address. Wannan shine inda kai mai rubuta letter za ka rubuta adireshinka. In adireshin gida za ka rubuta, za ka rubuta. In adireshin wajen aikinka za ka rubuta, za ka rubuta. A takaice dai, address of the writer shine adireshin mai rubutun wannan wasiƙa. Sai na biyu, address of the receiver. Address of the receiver shine address ɗin da za ka rubuta wa wanda za ka aikawa. Address ɗin wanda za ka aikawa. Misali, za ka aika letter nan zuwa ga governor ne, to sai ka rubuta adireshin wannan governor. Ko kuma za ka rubuta principal na makarantar ku ne, sai ka rubuta adireshin wannan principal ɗin. So wannan shine address of the receiver. Address of the receiver, a wasu takardu za ku ga an rubuta a receiver's address ko kuma addressee. Wannan na biyu kenan. Na uku shine muka ce salutation. Na uku shine muka ce salutation, wato gaisuwa. Gaisuwa shi ma, wato gaisuwa, amma ba wai yana nufin ka gaishe shi ina kwana, ina wuni ba, a'a. Gaisuwan da ake amfani da shi a formal letter shine "Dear sir", "Dear madam" ko kuma "Dear wane", ka rubuta sunan shi. Misali, za ka aika wa gwamnan Borno, sai ka ce "Dear Babagana Umara Zulum" ko kuma "Dear Professor Babagana Umara Zulum" ko kuma wani abu makamancin haka. Sai na huɗu shine muka ce title of the letter. Title of the letter, a wasu takardu za ku ga an rubuta heading a maimakon title of the letter. A wasu takardu kuma za a rubuta subject. A wasu takardu kuma za a rubuta subject heading. So wannan shine me letter ka ta kunsa. Abin da ke cikin letter ka za ka rubuta shi a kalma ɗaya. Idan ka rubuta ta don neman aiki ne, za ka rubuta kan cewa wannan application ne na neman aiki kaza. Idan kuma ka rubuta don kai ƙorafi ne, sai ka ce wannan letter ce ta ƙorafi akan kaza. Idan kuma ka rubuta akan neman wani agaji ne, sai ka rubuta cewa wannan ka rubuta shi ne akan neman agajin abu kaza. A takaice dai, za ka rubuta dalilin rubutun wannan letter taka. Sai abu na biyar shine body of the letter, wato gangar jikin letter. A nan ne to za ka yi rubutu, za ka yi rubutun dalilin wannan rubutun wannan letter taka. A nan ne za ka yi rubutu, za ka yi rubutu, iya rubutu, ka farfaɗi damuwarka, ka farfaɗi matsalolinka a wannan wajen. Sai na shida shine complimentary close. Complimentary close, wato complimentary close wasu suna kiran shi da suna subscription. Subscription ko kuma complimentary close. Wato shi wannan ana amfani da yours faithfully. Ana amfani da yours faithfully shine complimentary close ko kuma subscription na formal letter. Wannan wani girmamawa ne za ka yi wa wanda ka rubuta wannan letter. Sai abu na bakwai shine signature. Signature, wato za ka yi signing naka, kai wanda ka rubuta wannan letter za ka yi signing naka. Sai abu na ƙarshe shine za ka rubuta full name naka, za ka rubuta cikakken sunanka. Sai kuma idan akwai ƙari, shine idan kana da wani matsayi, sai ka rubuta matsayinka a ƙasan sunanka. So wannan su ne features of formal letter. Sai kuma mu haɗu a darasinmu na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullah.